Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Shirin maraba da baƙonmu a zauren Alfaruk Multimedia ta yi nasarar samun babban malami, abokin tafiya, ɗan uwa Malam Nuruddin Abubakar Abu Abdulrahman, wanda a yau muke masa fatan barka da shigowa wannan zaure, Malam Nura.
Barkanmu dai, ɗan uwa Malam Umar Shehu Zaria.
A cikin bakuntanka na yau, muna cikin fitina wanda ta ci ma kowa tuwo a ƙwarya, kusan kowa ya rasa yadda zai yi.
Na'am.
A addinance, wasu hanyoyi musulunci ya bada wanda ake bi a fita daga cikin fitintunu idan an samu kai cikin fitina?
Jazakumullahu khaira. A hanyoyin da shari'a ya tanadar hanyoyi ne masu yawan gaske waɗanda ake iya amfani da su domin ganin an tsira an kuɓuta daga fitintunu. Hanya na farko shine komawa zuwa ga littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ishara ne na hadisi ruwa na Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Ahmad, Allah ya ji kansu da rahama. A ruwayan Imam Bukhari, hadisin Umar bin Khattab da kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda shine ruwaya na Imam Ahmad bin Hanbal, da kuma hadisi na Abu Zaid, Allah ya ƙara musu yarda. Dukkaninsu sun fitar da hadisin wanda akwai lafazi da ke ishara zuwa ga abu guda.
Ya ake komawa zuwa ga littafin Allah da sunnan manzansa?
Yanda ake komawa zuwa ga littafin Allah da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ana buƙatan a duk lokacin da wasu al'amura suke faruwa, to za a koma ne zuwa ga mai Alƙur'ani ya ce, mai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce akan haka. Saboda duk wata fitina da take faruwa a duniya, Annabi ya yi bayanin cewa za ta faru da kuma samfurinta, kamar yadda hadisi ya ishara zuwa ga haka.
Yanzu kana kira zuwa ga al'umma su riƙe malaman sunna kenan?
Ina kira zuwa ga al'umma cewa su riƙe malaman sunna, cewa lallai za su iya samar musu da mafita dangane da fitintunun da ake fama da su a yanzu. Za su iya haska musu gwargwadon abin da wato suka ɗarsaso na koyarwar Alƙur'ani da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine haƙiƙanin magana. Domin a ɗaya daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wannan sahabi Huzaifat ibn Yaman, yake cewa qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqaman ma taraka shay'an yakunu ila yawmil qiyamati illa akhbarana bihi. Manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya tsaya a wani bagire a cikin mu, wanda a wannan wurin da Annabi ya tsaya bai bar wani abu ba wanda zai faru har zuwa tashin kiyama sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari dangane da shi. Sai ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu.
Jama'a, mun Mun samu hanya ta farko na tsira daga fitina.
sani ya sani, wanda bai sani bai
Insha Allahu ta'ala, cikin wasu shiruruwan za ku haɗu da mu a sauran hanyoyi. Ku riƙe littafin Allah da sunan manzansa ta hanyar koyi da malaman sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.